على النبي الكريم وعلى آله وصحبه ومن سلك سبيلهم بإحسان سلوك إلى الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jama'ar musulmi, yau mu insha Allahu tana magana akan wata ɗabi'a daga cikin ɗabi'o'in da yake wajibi musulmi ya sifantu da su. Tana daga cikin sifohin musulmi na gaskiya ya zan ya sifantu da su. Wannan sifa ko ita ce amana. Addinin musulunci gaba ɗayan shi amana ne, wadda yake wajibi a ce musulmi ya bayar da ita. Akwai amana tsakaninka da Allah, akwai amana tsakaninka da mutane ‘yan uwanka, hatta da dabbobi akwai amana tsakaninka da su. Wajibi na a ba kowane mai haƙƙi, kowane mai amana a bashi amanar shi. Jama'ar musulmi, bayar da amana wajibi ne, ba wai an so ka ba da amana ba, a ba da amana wajibi ne. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, lalle Allah yana umarni da ku ba da amanoni zuwa ga ma'abutansu. Duk wanda yake ya baka amana ko an damƙa maka amanar shi hannunka, to wajibi ne ka ba da wannan amanar. Tunda bisa ga iyalanka waɗanda suke amana ne a wurinka, matanka, ‘ya'yanka amana ne, maƙwabtanka da duk sauran mutane amana ne, to wajibi ne ka ba kowa amanar shi. Shugabanci idan aka baku, an ba ku amanar jama'ar da ke ƙarƙashin ku baki ɗaya, kuma wajibi ne ku ba da wannan amanar. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, mu mun gitta amana a kan sammai da ƙasa da duwar watsu, waɗanda su aka ganin sun fi komi ƙarfi. Wa ba ne na fawqakum sab'an shidada. Kaga sama ko ba a ce maka ba ka san tana da ƙarfi, tun tashin ka baka taba ganin da ta tsage ba. Ga ƙasa baka taba ganin inda ta karkace da mutanen da bisa gare ta ba. Ga duwar watsu waɗanda suke in kaga sun tsage saboda tsoron Allah suke tsagewa. To waɗanga duka kowanensu an gitta mai amana. Allah ya ce mun gitta musu amana, kuna iya ɗauka? Ku zo ku bauta min ni kaɗai ba shirka, ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza. Suka ƙi ɗauka amana, ba su yarda su ɗauka ba, saboda gitta musu na an kai ba, aza musu na an kai ba. Inda aza musu an kai dole na su ɗauka, to gitta musu an kai, kana iya kaza. Kaga suna da damar su ce a'a. Suka ƙi su ɗauki amana, suka ji tsoro ga ɗaukar ta don ya zan ba su cika ta ba. Amma da aka gitta ta ga ɗan adam, mutum sai ya ɗauka. Lalle mutum ya kasance mai yawan zalunci da jahilci. Akwai zalunci ga mutum, akwai jahilci gare shi, bai san akibar al'amari ba, da bai ɗauka amana. Gitta mai an kai sai ya ɗauka. Har ma za ka ji mutum yana cewa ai amana langabu ce, ko ɗan banza. In ya canye shi kenan zattab shi. Amana langabu ce, ka ci lafiya lau ba ka ji wala ya khafu uqbaha, ga dai kai kamar ma komai bai tasowa, don yana ganin babu wanda ya isa gare shi yanzu. Kowa ka ci amana ta ka ci, ganin kaka shi kenan, ko lahira ma ganin haka ba a wani abu ai. Ya ma yadda da lahirar, ya yadda da za a yi tashi. Ara'aita allazi yukazzibu bid-din fa zalika allazi yad'u al-yatima. Aikin ka shi ka nuna baka yarda da alkiyama ba.
In ko ka yarda da za a yi hisabi, da baka zaman cin amanar jama'a. Sai an amshi haƙƙin mutane an maida masu. Shi yasa da mutane sun sa amana, wallahi da an kai ana biyarka da shugabanci kana gudu. Zo ka yi mana gwamna, kana cewa wallahi ban iyawa. Zo ka yi shugaban ƙasa, kana gudu kana cewa ban iyawa. Zo ciyaman ne ga ka ce baka iyawa. Wani ake ba mu tarihi, ake ba mu wani ne daga cikin masu gudun duniya, aka ce sarki ya azamai cewa za a ba shi alƙalanci. Yayi yayi, aka ce lalle sai yayi. To ranar da za a naɗa shi, sai ya ɗauki irin dokin gana kara da ya raka hawa, sai ya hau yana sukan dokin kare yana bugu baya. Kace mallan ya aka yi? To na ɗan makara saboda dokin ga ya ƙi tahiya. Ina doki ga shi bisa gare shi. To mallan wani abu ya shiga. Kaga ko ba a ba da alƙalanci ga wanda bai da hankali, sai ka ce to a jayin malam magana. Magana alƙalanci babu. Dama sharadi sai mai hankali. Yana cikin sharuɗan alƙalanci. To inda ka san haɗarin da a cikin shugabanci, sai ka yi gudu gare shi. In an haka lokacin da zai zama dole sai kai, in ba haka ba abu ya tozarta, kuma wajibi ne ka tsaya. Lokacin da azzalumai suka yawa, masu lalata haƙoƙin mutane, kai ko kana ganin za ka iya tsare haƙoƙin mutane, za ka iya mai da haƙoƙin mutane gare su, to wannan lokaci dole ne ka tsaya a kai. Kamar shugabancin Annabi Yusufu alaihi salam, an kai ta kai inda ta kai, yana gani in ba shi ba wannan lokaci ba mai iyawa. Da a bari abubuwa su lalace don maslahar mutum, gwamma shi gabatar da maslahar jama'a baki ɗaya. Ya karɓi shugabanci. Amsa hadisi daga Abu Huraira, Allah ya da shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alaman munafuki alamomi ne guda uku. Alaman munafiki annifaqul amali, wanda adda munafuci na aiki, ba annifaqul i'tiqadi ba. To alamar da zaka gane wanga munafikin Allah ne, akwai alamomi guda uku inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ya faɗi waɗanga alamomi. Alamomin nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ya ba da labari ya yi ƙarya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko malami ya zama duk sadda ya buɗe baki ne sai ya ƙara da ƙarya, bai iya faɗin magana yadda take in ba bisa ga kuskure ba, da gangan ya zauna yana yanka ƙarya, wannan malami yana da alamar munafici. Ka faɗi gaskiya, gakka ƙara ma magana gishiri, faɗattawa da ta zo gare ka bayan ka tabbatar da kasancewar ta gaskiya, to faɗattawa da ta zo. Don sai ka bincika kuma isnadi, yaya isnadin wannan magana zuwa ga wanda ya faɗe ta, akwai maƙaryaci cikin isnadin, akwai zalimi, akwai munafuki, akwai wa cikin isnadin nan wanda yana yiwa ya zan isnadin bai inganta ba ga wanda aka jingina ma, ka tabbatar da maganan nan gaskiya ce, kuma yanzu ka faɗe ta, ka faɗi wadda take. To in mutum ya zama duk lokacin da ya faɗi magana sai ya yi ƙarya, to wannan ya samu alama ɗaya daga cikin alamomi uku na munafici. Sannan ta biyu, in ya yi alƙawali 10 sai ya saba so 10, bai cika alƙawali, har an san shi da haka nan. Har abin da aka mamaki wai ya cika alƙawali, shi a abin mamaki, ba wai ya saba ba. A ya wace rana wani ya cika alƙawali? Shi saba alƙawalin ko mamaki ba a yi, don an san ɗabi'a shi kenan. Alƙawali in yayi 10 yana saba so 10.
To duk wanda ya zan ɗabi'a ta in yayi alƙawari sabawa ke, to wannan ya samu ɗabi'a daga cikin ɗabi'un munafuci. Sannan alama ta uku, Annabi ya ce in aka bashi amana yayi yaudara, cin amana yake. Kun ga waɗanga alamomi guda uku, hadisi ne da ya zo cikin Bukhari da Muslim. Annabi ya ce duk wanda adda waɗanga alamomi, to yana da alamomin munafuci. Ashe mi awajibi akan mu kenan? Mu nisanci alamomin ga guda uku. Ta huɗu da ta zo cikin wani hadisi, wa idza khasama fajara, in yayi fa husuma da wani, to sai ya fajiranci, sai ya ƙetare shari'a. Cikin alamomi guda huɗu da Annabi yake duk wanda adda su ya zama tataccen munafikin Allah. Wanda adda ɗaya daga cikin su yana da wata ɗabi'a ta munafici, sai ya barta, ko da yana sallah yana azumi. In ya haɗa su, tataccen munafikin Allah na. Duk wanda ya kammala su ya yi hasara. Wani kuma sai ya kammala su duka. Ku dai kun san uku ɗin ga, kuma in an ka ce ku kawo wanda ya kammala su, kuna kawowa? Don Allah, ko ku sani ba? Wanda in ya faɗi magana sai ya yi ƙarya, in ya yi alƙawali sai ya saba, in an ka bashi amana jama'a ya canya amana. Jama'a, kun san wanda a haka nan? Don Allah, ko ku sani ba? To suna da yawa, amma mu wadda mun ka sani, wanda ya ci tamu ga fili, shi mun ka sani, shi ne mara burki. Shi kan mun san ya sufantu da waɗanga sufohi duka. Mara burki, akwai ƙarya, wanda kowa ya sani, hatta da malaman da a tare da shi, malaman shi irin su Malam Abubakar Jibril, malaman shi sun ba da shaida akan mimbari cewa in ka ga bai yi ƙarya ba sai in yana kwana. Kwana ɗaya ka raba da ƙarya. Wanga malaman shi da tare da shi su sun ka faɗi. Ashe ko wahi sanin al'amarinka kamar malaminka wanda a tare da kai? Wala yunabbi'uka mislu khabir. Kusan shi babu kamar su Abubakar Jibril. To Malam Abubakar Jibril ya ba da shaida a kan shi cewa lalle babu abin da ka raba shi da ƙarya in ba bacci ba. To mun samu ƙarya, saba alƙawaliha, shina yi ko ba yi? Magana nawa yayi wadda kun ka tabbatar da bai cika ba? Kuna ƙirgawa? Ba mu iya ƙirgawa. To a bar saba alƙawali, a dawo ga amana. Amana nawa an ka bashi ya canye? Ina amana 'yan kasuwa? Ina amanar waɗanda bala'i ya haɗa da su garan yau, waɗanda an kashe ma 'yan uwa? Ina bala'in waɗanda an haƙo ne cikin mota? Ina kuɗin da wasu gwamnoni sun ka haɗo sun ka ce a basu? Ba amana ba ce? Ya laƙume ko bai laƙume ba? Wa idza tumina khana, in aka amince mai yayi yaudara. Yaudara. Yanzu ga yanan wai an ce ƙoƙarin yake yin gwanjon wasu kayayyaki. Kayayyaki aka ƙoƙari a yi gwanjo da muƙammai na ƙarya da ya ƙirƙiro. To wai yau ba akwai lalataccen da a shekara 8 ana mulki sai sauran wata guda, ko ma ba a kai wata guda ba, a ɗauko wani guntun mukami a baka dan ɗaya kana lalataccen ka karɓa. Ai shi yayi kowa lalacewa. Ƙararren inuwa nake zama cikinta. Ai da ka zamna cikin ƙararren inuwa wadda za ta jayewa, gwamma ka koma ka tarbe ta can wadda bata kai ba, ka jira ta kai. Wannan ba shi ake mai hankali ba. Ka jira inda inuwa za ta kai, ka jira can ta isko ka. Ya fi ka zauna inda inuwa za ta jaye ka zauna ga rana, aiko. Wannan aikin mai hankali na.
Amma a ɗauko mukammai ana bakuwa, a ɗauko ofa ta aiki ana ba mutane wai yanzu ga da kwaso wasu ayyuka, wallahi duk wannan bai hana. Kuma mu wallahi wannan zaɓaɓɓen gwamnati, wallahi mun zaɓe ku ne don ku amshi amana daga wanda ya yi zalunci ku maida ma wanda an ka zalunta. Mu don haka mun ka zaɓe ku. Wallahi duk wani wanda ka cewa a ja layi, to ɗan banza na ga a ja layi. A bincika baya, a binciki baya, kwai zalunci a amsa haƙƙin nan. Abubakar Siddiqu abin da yake kenan, ya ce alqawiyyu minkum indi da'ifun hatta akhudha alhaqqa minhu. Yace ni mai ƙarfi wurina, cikin ku duk wanda adda ƙarfi, ni kan wurina mai rauni na, sai na amshi haƙƙi daga gare shi na maida ma waɗanda adda haƙƙi. Don haka duk dukiyar da an kai zalunci, wannan sabuwar gwamnati, wallahi in kun amsa, in ba ku amsan muna haƙƙinmu ba, in ba ku amshi haƙƙin mutane ba, wallahi ku za mu mai da martani a kanku. Ba ku yi abin da mun ka zaɓe ku a kai ba. Duk wani wanda na cewa a lallaba musu, a lallaba musu, to ka yi zalunci don kana da alkyabba, ka yi zalunci ka ce a ƙyale ka. Kwai zalunci a gwada mai ya zalunci kuma a amshi haƙƙin nan. Mu da haka mun ka zaɓe ku. Saboda haka duk wani wanda zai kawo cewa a ƙyale, to magana banza ta. Ga a ƙyale kowa wanda ya zalunci. Don haka amana dole ne a mayar da amana. Kuma ku in ba ku yi ba, kuma kun ci amana in ba ku mai da haƙoƙi ga masu ba, kun ci amana. Kuma sai Allah ya tambaye ku. Don haka muna kira Sarkin Yamma, mun san shi adda sauƙin hali da sassabci da ganin tausayi. To wallahi nan ba wurin ganin tausayi na ba, ka ƙyale yaran ga su amsa ma mutane haƙƙinsu. Ahmad Ali, ka amsa ma mutane haƙƙinsu. Amshi haƙƙi ga azzalumai ka maida ma masu haƙƙi. Kuma duk wanda ya zo wurin kamun ƙafa wurinka, wanda ya zo wurin magatakarda, ya gwada mishi a'a, ku tahi ga can, ba matsala ta ba, ga wanda ke shugabanci can. Ya bari ya amshi haƙƙin mutane. Saboda haka mu abin da muke cewa kenan. Ya zo cikin Sahihul Bukhari da Muslim daga Huzaifatu bin al-Yamani, Allah ya da shi, ya ce manzon Allah ya ba mu labari guda biyu. Yace na ga ɗayan, ina ne ina jiran ɗayan. Don duk abin da manzon Allah faɗi tabbas zai tabbata. Yace to na ga ɗayan, amma ina jiran ɗayan. Yace manzon Allah ya ba mu labarin cewa amana ta sabaka cikin asalin zukatan mutane. Cikin zukatan mutane amana take. Mai amana tun da tashin shi Allah ya sa mai amana cikin zuciya ta. Ko kamin musulunci ya zo sai isko shi da amana ta. Cikin jahiliya ma akwai masu amana. Kamin musulunci ya zo ya isko su da amanar su. Sannan Alƙur'ani ya zo, sun ka san amanan nan daga Alƙur'ani, sun ka san amanan nan daga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko da Alƙur'ani ya zo, ko da sunna ta zo, ta isko amana a cikin zukatan mutane. Sannan manzon Allah ya ba mu labari dangane da ɗauke amanat. Ya ba mu labarin amana cikin zukata take tun kamin Ƙur'ani da hadisi, tun kamin musulunci. Sannan ya ba mu labarin cewa kuma za a ɗauki amana. Ya za a ɗauki amana? Manzo Allah ya ce mutum zai zo ya yi bacci, cikin baccin nan sai a karɓe amana daga gare shi, daga zuciya ta. Sai alamun amanan nan ya kasance kamar ainihin wata kanta ta aiki ko wani bororo. Sannan ya zo ya sake yin wani bacci kuma a koma karɓe amanan nan, kuma a koma karɓe abin da ta rage daga zuciya dai. Sai alamun amanan nan ya rage kamar misalin bororo.
Kamar a ce, sai ya ba da misali, ya ce kamar garwashi da ka ɗauka ka ɗora bisa ga ƙafarka, bisa ga ban ƙafarka, sai ka ɗora garwashi. Wannan garwashin da ka ɗora sai ya yi wani irin bororo bisa ga ƙafarka, sai ka ga bororo ya taso, amma babu komi cikin bororon nan, bororo ɗai ne. Sai ya riƙi tsakuwa ya loda ta bisa ga ƙafata, ya ce kamar ka ɗauki garwashe ka aza haka, kamar da ya aza tsakuwan nan. Ya ce sai mutane su wayi gari an karɓe amanoni da gare su, sun yi kwana an karɓe, sun kwama kwana an karɓe, kuhan amanan nan ya kasance gare su kamar bororo. Ya ce sai mutane su wayi gari suna cinikayya, da wuya a samu wanda ka ba da amana ga cinikin da ya yi. Mutum ya zo ya yi ciniki bashi, ko ya zo ya karɓi bashin kuɗi, ko makamancin wannan, amma masu cikawa sai su zama ‘yan kaɗan. Kai, ya ce sai an kai wurin ana cewa cikin bani fulani akwai wani mutum mai amana. Wai ya ga abin ba da misali ba. In an ka samu mutum mai amana, har magana ta yi akai ka, ai akwai wani ɗan ƙa'ida ne, ai bature na bai cin amana. Wai ka ce bature bai cin amana, kai ka maimakon kwatanta da musulmi sai ce bature ne. To sai ya kai ana cewa cikin dangin wane a gari kaza, cikin dangin wane akwai wani mutum nan wane amana gare shi. Kai har akai ana cewa ga mutumin da baya da musulunci tare da shi, sai a ce ka wannan mutum ba abin da ya shi zama mutumin kirki, mutumi ne mai zaruntaka, mutum ne mai hankali, mutum ne mai basira, amma kuma babu cikin zuciya ta ko misqal habatin min khardal na imani babu ga zuciyar shi. Amma me yasa ake yabo nai? Amana a gare shi, kahiri na ya riƙe amana, sai a zo ana yabon shi da kahircin nan nashi duk, sai a zo ana yabon shi saboda amanar da yake da ita. Ana samun wannan ko ba a samu? Kahiri na baccin amana, babu ko ƙwara a zarra na imani cikin zuciyar shi. Huzaifatu bin al-Yamani da yake ba da wannan labari, kaga ya ce labari biyu annabi ya bashi, na kacewa amana ga yadda ta sauka cikin zukatan mutane, Qur'ani ya isko ta, hadisi ya isko ta, sun ƙarfafa ta, amma kuma za a ɗauke ta. To wannan shine abin da ya ce yana jiran ya gani. Yace to ga abin da ya faru. Yace zamani ya zo gare ni, na yi canda ba ni damuwa, kowa daga cikin ku ina iya ciniki da shi bashi, ko kwattari gabana ina son bashin kaza, ina ɗauka in bashi. Saboda mi? Saboda abin da na sani, in dai musulmi ne, addinin shi zai dawo min da shi. Musulmi ba zai yadda ba bisa ga sanin da ya ma ƙa'idodin addini ne ya amshi bashi ya taya ce ya ki badawa ba. Yace na san addinin shi zai dawo da shi, don haka ban damuwa ko ban san shi ba, ina bashi bashi, na san addini ne zai sa ya dawo. Ashe kun ga addini, amana addini ce. Mai addini na ƙwarai bai cin amana. Yace in kuma har Kirista ne ko ba Yahude ne, shi ko ina yarda in bashi amana, don na san shugabanai shi zai dawo min da shi, hakimin shi, sarkin shi, na san in bai da addinin da zai sa ya dawo min saboda addini ne, na san basarake ne zai dawo min da shi. Don haka sai in bashi saboda na san shi, na san basaraken shi ɗan gari kaza ne, to ga basaraken zan zo sai ya kawo min shi. Ya ce kuma amma yau kam ban kasance ba Ina yin ciniki ba in ba da wane da wane da wane ba, sai wane da wane nika yin ciniki da su akan bashi, sai wane da wane. Kaga amana ta yi kusa mi kenan, ta yi kusa ta ɗauke, amma akwai ta ga 'yan kaɗannin mutane, ta yi kusa ta tafiyarta. Abinda Allah bari na biyu da annabi yabban wanda nake jiran faro shi kenan, za a ɗauke amana. ‘Yan uwan musulmi, ku tsare amana. Wanda ba ya tsare amana, daga cikin bala'o'in da ake tsoro gare shi, ba zai iya tsallakewa akan siraɗi lahiya lau. In babu amana baka ya tsallake siraɗi lahiya lau. Kuma siraɗin ga kowa bai shiga aljanna sai ya tsallaka shi. Hadisi ya zo cikin Sahihu Muslim daga Huzaifah bin al-Yaman da kuma Abu Huraira, Allah ya da su, su biyu ne suka rawaito wannan hadisi. Suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai tara mutane wuri guda ranar alkiyama, sai muminai su tsayu har a kusanto da aljanna gare su, sai a zo da aljanna kusa da kusa. Wa uzlifatul jannatu yawma izin lil muttaqin. An kusanto da aljanna ga masu tsoron Allah, amma kuma kusantowa da ita ba shi a shigar ba, amma dai ga ta an yi kusa da ita. A buɗe aljannat, wannan kuma wani aiki ne. Yace sai mutane su zo ma Annabi Adamu salawatullahi alaihi, sai su zo su sami Annabi Adam, sai su ce mishi, ya babanmu, ka nemi a buɗe mana aljanna. Annabi Adamu ya ce, mi hitar da ku? Akwai abin da ya fitar da ku daga aljanna in ba laihin babanku ba? Ai laihin babanku ne ya fitar da ku daga aljanna, an hana shi cin ittanya ya ci cikin aljanna. Don haka ni ba ni ke da wannan matsayin ba, ba matsayina na ba, ban da wannan hurumin in roƙi Allah ya buɗe aljanna, ban da wannan hurumi. Saboda haka sai dai ku tahi, sai ba mutane shawara, ya ce ku tahi da ɗana Ibrahimu Khalilullah, ku tahi wurin ɗana Ibrahimu Khalilullah. Ya ce sai su zo ma Annabi Ibrahimu alaihi salam. Annabi Ibrahimu sai ya ce a'a, wannan ba matsayina na ba, wannan ya fi ƙarfina, ni kawai Khalilullahi nake. Saboda haka baya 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 wa anni ko kusa ko alama. Kalma ce da ake faɗi saboda tawadu'i, ina ni ina wannan ko kusa. Amma dai ku tahi inda Musa, Annabi Musa alaihi salam, wanda Allah ya yi magana da shi, magana Allah ya yi magana da shi, to ku zo ku same shi, shi ma yana da wata daraja, Allah ya yi magana da shi. Sun da Annabi Musa alaihi salam, Annabi Musa alaihi salam ya ce ina, ni ba ni adda wannan matsayin ba, ba matsayina na ba, ba hurumina na ba, sai dai ku tafi wurin Annabi Isa alaihi salam, wanda yake kalmar Allah, ruhin Allah. In suka zo wurin Isa, sai Isa ya ce ina, ba matsayina na ba, ya fi ƙarfina. Sai su zo ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai ya yi tsaye, ya zo a ƙarƙashin al'arshi, ya yi sujuda. Bayan an yi mai izini da yin sujuda, ya yi sujuda, ya roƙi Allah ya buɗa mai ƙohohin yabo ga Allah, waɗanda shi kanshi bai sani ba sai wannan lokacin, abin da zai yabi Allah da shi. Allah ba shi umarni ya ɗago kai ne ya roƙi abin da ya kaso, sai ya roƙi al'ummar shi. To wannan lokaci an ce tafi ka shigar da aljanna duk wa al'umma ka waɗanda babu hisabi a kansu, je ka shigar da su aljanna.
To kuma sai a aika da amana. Kaga amana. Sai a aika da amana da kuma zumunta. Waɗanga guda biyu sai su zo su yi tsaye gyaffan sirati, wanga gehe na dama da wanga gehe na hagu. Misali, a ce amana na gehen dama, zumunta tana gehen hagu. Na farkonsu, waɗanda za su fara hurcewa a kan sirati, waɗanda za su hurce lafiya lau, amana ba ta taɓa su, zumunta ba ta taɓa su, lafiya lau suke, ba su da matsala wajen amana, ba su da matsala wajen zumunta. Na farkonsu sai shi hurce kamar walƙiya. Haka na farko za su hurce kan siraɗi kamar walƙiya, ƙibtawa ido. Ya ce sai ni tambaya, nice yaya hurcewa walƙiya yake? Sai ce ba ku gani ba yadda walƙiya yake walƙatawa kamar ainihin ƙibtawa ido, ya yi wale ya zo ya dawo nan da nan. Ya ce to haka nan ne, na farko haka za su hurce bisa ga sirati, ƙibtawa ido sun hurce har sun kai aljanna. Shikenan sun kai hagen barka. Ce Allah kai mu hagen barka. To can hagen barka, an tsallake sirati kenan, an shiga aljanna, komi ya ƙare. Sannan na biyu, waɗanda za su hurce kan sirati da gaggawa, sai su hurce kamar bugawa iska, iska wanga mai ƙarfi fu, haka za su hurce su kuma sai su shige aljanna. Kaga bugawa iska ba ta kai gaugawa walƙiya ba. Sannan na uku sai su hurce kamar hiran tsuntsu. Kun ga hiran tsuntsu shi ma akwai sauri. Haka za su hurce kamar hiran tsuntsu. Kaga bai kai ga saurin iska ba. Wasu kuma kashi na huɗu za su kasance kamar gudun mutum mai ƙarhi, kamar a samu mutum mai ƙarhi ya fanfala da gudu, yadda zai gudu ya hurce, to haka zai hurce bisa ga sirati. To wai mina na ka sa haka, waɗanga su hi saurin hurcewa, waɗanga su biyo musu, waɗanga su biyo musu, me ya kawo haka nan? Wani gatanci ne a gare su? Wani kamun ƙafa suka yi da wani? A ayyukan su ne ke gudana da su, ayyukan ne. Wanda ya fi kyawun aiki shi zai gaggawa tserewa bisa ga sirati ya shiga aljanna. Yake cewa annabinku Huzaifa ya ce annabinku yana tsaye akan sirati. Annabi na tsaye akan sirati can gehe na ƙarshe, yana ta addu'a, rabbi sallim sallim, rabbi sallim sallim. Abinda ya dami annabi ya ga al'ummata sun tsira. Allah ka tsere da al'ummata, Allah ka tsere da al'ummata. Yace sai an kai wasu ayyukansu su kasa ta da su, ayyukan wasu su kasa barin su su ta yi kai, sai an kai wani yana tafiya bai da ikon tahiya bisa ga kafafun shi, sai dai yayi jan, yana jan ciki ko yana jan gindin shi, yana jan duwawun shi ga ƙasa, kamar da yaro kararrahe. Sai an kai wani bai iya komi in ba haka ba, kamar tahiyar guragu. Kun ga ko akwai bala'i bisa ga sirati. Sannan a gefen siraɗin nan guda biyu, wanga gehe da wanga, akwai wasu ƙugiyoyi waɗanda an ba su umarni da riƙon wanda an ka ba su umarni da shi. In ka biyo inda wannan ƙugiyar, kana da laihin da aka ce wannan ƙugiyar ta hisgo wannan mai laihin, kana biyawa sai ta hisgo ka kawai, sai ta kada cikin wuta. In ka hurce kila ka kai ga waccan ƙugiya, ita kuma mai laihi iri kaza shi aka son ta hisgo. In ka hurce ga wagga bata kama ka ba, to in ka kai ga wata ƙugiya, Kana da laihin da aka ce wannan ƙugiyar ta hisgo mai wannan laihin, kana zuwa za ta hisgo ka. Kowa gwargwadon laihin shi, gwargwadon ƙugiyar da za ta hisgo shi. Akwai wanda yake a hisga nan ya kucce, nan ƙugiyar ta hisga ya kucce ya hurce, ya kai waccan ta hisga ya kucce ya hurce, waccan ta hisga ya kucce ya hurce, ko da dai zai hita duk an zazzabace shi. Daɗa dai sai ya tsira da kyan ni tsira ya hi da kyan an ka cimmin. Da ƙyar nisha ya bi da ƙyar an ka cimmin. Ba dai an tsira ɗin ba, to an yi arziki. An ɗan hihizga, an ɗan hihizga, amma kuma ya kuɓuta. Kuma akwai wanda yake abin ɗaurewa a kaɗa shi cikin wutar jahannama. Shi da zuwa cikin ƙugiyar ta farko za ta hisgo shi ta rauka shi cikin wuta. A zo a ɗaure shi a mai tukku bajan cikin wutar. Abu Huraira yana ba da wannan labari. Dama hadisin Abu Huraira ne da Huzaifatu bin Yaman. Shi Abu Huraira sai ce ina rantsuwa da wanda ran Abu Huraira yake ga hannun shi. Yace wallahi zurhin wutar jahannama shekara 70 ne. Zurfinta shekara 70. Wata rana aka ji faɗo wani dutse dam. Kun san menene wannan? Suka ce wallahi, suka ce a annabi ya ce ai dutse ne aka jefa cikin wutar jahannama tun shekara 70 sai yanzu ya kai zurfin. Kuma sai an cika ta. Wasu akwai matsala, sai an cika ta kaf, sai ta cika. In ma mutanen ba su cika ba, sai Allah ya aza ƙafa ta sannan ta mace ta rage, sannan a ce ta isa, ta isa. Ita kuma aljanna za a halicci wasu mutane da za su iya da cika ta. Ba su taɓa saba ma Allah ba, kuma ba su taɓa wa Allah da'a ba, don har hama Allah ɗaya halicce su. Saboda haka kun ga amana babba ce. Don haka in ka ga mai karɓa amana da gare ka, karance da Allah taimakon ka yayi. Don haka sabuwar gwamnati, ki taimaki tsohuwar gwamnati. Ku taimaki mara burki. Ahmad Ali, ka taimaki mara burki, ka amshi amana da gare shi don ka taimake shi. In ka ƙyale shi ba ka taimake shi ba. Yana daga cikin sha'anin dan uwa ya taimaki dan uwan shi. Unsur akaka zaliman aw mazluman. Annabi ce ka taimaki dan uwanka ya zalunci ko an zalunce shi. Ce ya za mu taimake shi in yayi zalunci? Mun san ana taimako wanda an ka zalunta ko, to in ya zalunci ya za mu taimako ne? Annabi ce ku hana shi zaluncin, ku an shi zalunci da gare shi mana. Don haka yau babu wanda ka son mara burki kamar wanda ya anshi zalunce zaluncen da ya yi. Don haka sabuwar gwamnati, kiran da muka yi miki, ki amshi haƙƙin zalunce-zaluncen da tsohuwar gwamnati ta yi, gakki bar ko allura. In ki bari za mu yi miki Allah ya isa. Don haka kuna ji, Allah ya isa za mu yi muku. Kun ga mai zalunci kun ƙyale, za mu zauna mu roƙan muku Allah ya isan muna akan ku. Amma in kun amshi haƙƙin zalimai da suka yi zalunci, kun amsa kun ba masu haƙƙi, to wannan shi kenan kun tsira, kuma kun tserar da su, kun hana su zalunci, kun taimake su. Allah ya taimake mu baki ɗaya. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، إن أداء الأمانة واجب. قال الله تعالى: إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها. وقال تعالى: إنا أردنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: آية المنافق ثلاث: إذا حدث كذب، وإذا وعد أخلف، وإذا اؤتمن خان. متفق عليه. وجاء في الصحيحين عن حذيفة بن اليمان رضي الله عنه قال: حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم حديثين قد رأيت أحدهما وأنا أنتظر الآخر. حدثنا أن الأمانة نزلت في جذر قلوب الرجال، ثم نزل القرآن فعلموا من القرآن وعلموا من السنة. ثم حدثنا عن رفع الأمانة فقال: ينام الرجل النوم فتقبض الأمانة من قلبه فيظل أثرها مثل الوقت، ثم ينام النوم فتقبض الأمانة من قلبه فيظل أثرها مثل أثر الجمل مجل، مثل أثر المجل كجمرة دحرجته على رجلك فنفد فتراه منتبرا وليس فيه شيء، ثم أخذ حصاة فدحرجها على رجله، فيصبح الناس يتبايعون فلا يكاد أحد يؤدي الأمانة، حتى يقال: إن في بني فلان رجلا أمينا، حتى يقال للرجل: ما أجلده وما أزرفه وما أقله وما في قلبه مثقال حبة من خردل من إيمان. ولقد أتى علي زمان وما أبالي أيكم بايعت، لئن كان مسلما ليردنه علي دينه، ولئن كان نصرانيا أو يهوديا ليردنه علي ساعيه. وأما اليوم فما كنت أبايع إلا فلانا وفلانا. متفق عليه. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وآله وسلم، ومن سلك سبيلهم بإحسان السلوك إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة الإسلام، احفظوا الأمانة، فإن من لا يحفظ الأمانة لا يمر على الصراط السالمة. وجاء في صحيح مسلم عن أبي هريرة عن حذيفة بن اليمان وأبي هريرة رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يجمع الله تبارك وتعالى الناس فيقوم المؤمنون حتى تزلف لهم الجنة، فيأتون آدم صلوات الله عليه فيقولون: يا أبانا استفتح لنا الجنة. فيقول: وهل أخرجكم من الجنة إلا خطيئة أبيكم؟ لست بصاحب ذلك، اذهبوا إلى ابن إبراهيم خليل الله. فيأتون إبراهيم فيقول إبراهيم: لست بصاحب ذلك، إنما كنت خليلا من وراء وراء.
اعمدوا إلى موسى الذي كلمه الله تكليما. فيأتون موسى فيقول: لست بصاحب ذلك، اذهبوا إلى عيسى كلمة الله وروحه. فيقول عيسى: لست بصاحب ذلك. فيأتون محمدا صلى الله عليه وسلم فيقوم فيؤذن له، وترسل الأمانة والرحم فيقومان جنبتي الصراط يمينا وشمالا، فيمر أولهم كالبرق، فيمر أولهم كالبرق. قلت: بأبي وأمي، أي شيء كمر البرق؟ قال: ألم تروا كيف يمر ويرجع في طرفة عين، ثم كمر الريح، ثم كمر الطير، وأشد الرجال تجري بهم أعمالهم، ونبيهم قائم على الصراط يقول: رب سلم سلم، حتى تعجز أعمال العباد، حتى يجيء الرجل لا يستطيع السير إلا زحفا، وفي حافتي الصراط كلاليب معلقة مأمورة بأخذ من أمر به، فمخدوش ناج ومكردس في النار. والذي نفس أبي هريرة بيده، إن قعر جهنم ل70 خريفا. فإنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. فصلوا يرحمكم الله.